Ko jaruma, manya da ƙananu, kama daga kan mawaƙa da masu shiryawa. A yau filin namu ya samu baƙuncin Amina Abubakar, wacce tsohuwar 'yar gwagwarmaya ce, in kun ganta kuma ba baƙuwa ba ce ba a masana'antar shirya fina-finan Hausa. Malama Amina, sai a yi wa masu kallon mu barka da zuwa. Sallama.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bisa al'adar wannan shiri, za mu so mu ji tarihi a taƙaice.
To alhamdulillah. Da farko sunana Amina Abubakar, wanda aka sani da principal a cikin shirin Kwana 90. An haife ni a garin Kaduna, amma asalin iyayena mutanen garin Gombe ne. Na tashi
A wace shekara?
An haife ni a 1980. Iyayena asalinsu mahaifina mutumin Gombe ne. Daga baya aka maida ni Gombe, bayan na ɗan ƙara ɗan wayo, sai kuma zama na ya dawo cikin garin Kano.
Karatu fa?
To alhamdulillahi, na yi primary school ɗina a Gombe, sannan secondary school ɗina kuma na zo na ƙarasa shi a cikin garin Kano.
To, me ya ja ra'ayinki kika shiga masana'antar shirya fina-finan Hausa?
Alhamdulillahi, ka san akwai wani abu da ake cewa wai shi sha'awa, akwai ra'ayi. To ni kawai sha'awa abun yake burge ni. Kuma ni ban fara yin harkar fim ba direct, a'a. A layin unguwan da muke akwai wani gidan a nan unguwa uku kenan. Akwai gidan da ake drama, ana kiran gidan drama wai Nuru Zaman Dramatic. To nakan ga yadda ake zuwa masu yadda ake wasa a gidan ƙoroso, mu ɗan leƙa mu gudu dai haka, sai abun yake bani sha'awa. Nai nai a bani dama in shiga, abun ya gagara. Daga baya da yake gaskiya ni ban da matsala a kaina, mahaifina ya fara samun haihuwa, kuma irin ya daɗe bai samu haihuwa ba sai a kaina. To sai zamana in na faɗi abu, in dai bai ga abin da ya saɓa ma addini ba, ba shi da matsala, zai ce in yi ba damuwa, in dai ga har ba shi da wani aibu a ciki. To da sanin mahaifina na shiga harkar drama, ina zuwa muna stage drama haka muna ɗan yi, ina aka danƙa ni a hannun Katakore, Allah ya ji ƙansa, da kuma Malam Kabiru Makaho, wanda aka fi sani da asalinsa dai Mai Nasara sunansa, Malam Kabiru Makaho na cikin shirin Daɗin Kowa.
Amin. To, duba da a wace shekara kika shiga masana'antar shirya fina-finan Hausa?
To alhamdulillahi, na fara stage drama a 1994.
1994. Wai, shekarun da yawa. To kin fara a matakin kamfani ne ko yaya?
To ai tun da yake Nuru Zaman kamfani ne, kaga da nan na fara, aka sai min form, aka bani na cike, sannan na fara ɗan harkokina. Mukan shiga mu ɗan yi drama in an gayyace mu wani gari, ɗan cikin unguwa misali haka, za mu shiga unguwannin mu je mu gabatar da wasa haka mu dawo. To muna cikin wannan, daga ƙarshe sai aka fara samun aiki na fina-finai, sai aka fara ɗaukan mu ana gayyatar mu, inda muka je, inda na fara yin wani fim mai suna Budurwar Zuciya, wanda muka yi tare da Katakore da kuma marigayi Ibro, dukansu dai Allah ya ji kansu ya musu rahama baki ɗaya.
Amin ya Allah. To, duba da yanayin kin jima a masana'antar shirya fina-finan Hausa, wanne ɓangare kika fi karkata wajen yin aiki? Duk da dai an san akwai tsohuwa, akwai budurwa, akwai ba dai ɓangaren da babu role kenan ko?
Haka yake. So alhamdulillah, kawai ni dai kaga tun ma ina yarinya ta, ni da na fara ma fitowa a harkar fim ma, ni a matar aure ma na fara fitowa tun ina yarinya na. Saboda Allah ya ni ina da gaɓar jiki. Sai zama da sanda za a fara bani an yi acting, in an tashi an bani acting na matar aure kuma sai in ba da abin da ake so. To daga nan kawai sai aka yanke ake yawan bani ma fim nake fitowa a matar aure. Sai ɗan wasu ɗan daga dai baya kuma lokacin za a kira ni na fito a irin da yake ina da yawan yanayin jikina, sai a bani na fito a matsayin hajiya ko ƴar dai gashi nan. Dan na taɓa yin wani fim mai suna Ɗan Almajiri, fim ɗin ma bai fito ba. Na fito a hajiya inda nake ganin wani yaro nake son shi, to wannan shine. Amma yawancin fina-finai gaskiya na fi fitowa a matar aure.
To, wanne fim ne wanda in kika kalla ba za ki manta da shi ba?
To, babban magana. To, ka san kowa da rayuwarsa a inda yake ayyukansa.
Ni dai gaskiya ni yawancin fina-finai da nake bana tsayawa in tambaya, a'a wai wannan wani fim na yi, ya sunan shi, yaya yake. Gaskiya bana cika tambaya. Amma gaskiya akwai su fina-finan da na ɗan yi a cire ma na baya. Wasu sababbi ne yanzu da na ɗan yi. Gaskiya ina alfahari da wani fim ɗin da na yi mai suna Mai Martaba Ƙasar Jallaba, wanda na fito a Uwar Giji. Ina son fim ɗin nan. Sai kuma wani fim da na yi wai shi Babban Daji, inda na fito a Boka. Ina alfahari da wannan fim ɗin gaskiya, waɗannan fina-finan ina son su.
Alhamdulillah. To masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon shirin Dandalin Kannywood, inda a wannan sati muka karɓi baƙuncin Hajiya Amina Abubakar. Za mu karɓi hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Assalamu alaikum masu bibiyar mujallar Matashiya a koda yaushe a faɗin duniya.
Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen mujallar Matashiya.
Mun shirya tsaf don kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa.
Shirin zamantakewar ma'aurata da yake warware matsalolin ma'aurata zai ringa zo muku a ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na safe.
Shirin 'yar cikin gida da ke tattaunawa da 'yan jarida zai dinga zuwa muku a ranakun Talata da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranar Laraba akwai shirin Ana Yi da Kai da misalin ƙarfe 9 na safe. A ranar Laraban dai akwai shirin Tushen Ciwo da Lafiya da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranakun Alhamis kuma shirin Rabin Ilimi da yake amsa tambayoyinku na addinin Musulunci zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 9 na dare.
A kowace Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare akwai shirin Sirrin Ma'aurata wanda yake koyar da zamantakewar aure.
Matashiya TV.
Haka kuma akwai shirin Ku Matso Mu Tattauna wanda yake zo muku a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 10 kai tsaye.
Shirin Ciki da Gaskiya da yake tattaunawa da 'yan siyasa zai dinga zuwa muku a dukkanin ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare.
Matashiyar ku ce dai.
Yayin da Hasken Musulunci zai dinga zuwa muku kai tsaye a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9 na dare.
Shirin Dandalin Kannywood da ke shiga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood zai ringa zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare.
A shafinmu na Facebook kuma takaitattun labarai za su dinga zuwa muku daga Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 6 na safe.
A kowace Litinin shirin Rayuwar Masoya zai ringa zuwar muku.
Yayin da za a saka muku Wasiƙar Mikiya a ranakun Laraba.
So Daga Zuciya zai ringa zuwar muku ranar Juma'a.
Sai Lahadi shirin Ɗan Kasuwa zai dinga zuwa muku a shafinmu na Facebook.
Ku kasance da mujallar Matashiya a shafukanmu na YouTube, Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok.
Mujallar Matashiya ba mu da na biyu.
Za ku iya karanta labaranmu a shafinmu na yanar gizo wato matashiya.com.
Za ku iya tuntuɓar mu a WhatsApp a kan lambobinmu 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharinku.
Masha Allah, mujallar Matashiya.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To, duba da yanayin kin kwasa shekaru masu yawa a masana'antar shirya fina-finan Hausa. Da farko, wane irin ƙalubale kika fuskanta a masana'antar shirya?
To, alhamdulillah. Gaskiya ni to gara ma dai yanzu. A baya ni ban san wani ƙalubale a harkar fim ba saboda mun shige shi muna yarinta kuma muna yara. Saboda haka mu zuwa ake har gida a same mu kawai, sai dai a ce a fito da mu, a ɗauko mu, a kai mu location wajen aiki. Mu baka da matsala da wannan?
Ba.
Shi yasa na dakata.
Ba matsala, ci gaba.
To alhamdulillah. Ka san mu mun tashi muna yara kuma ba wani abu muka sani ba, mu dai zuwa ake har gida a ɗauke mu a kai mu wurin aiki, mu je mu yi aikin mu, mu dawo gida. To ba ma sanin wani abu tunda ba wai yawon ofis muke yi ba, mu ce a bari yau ga mu a wannan ofis ɗin ko gobe ga mu a wannan, a ba mu san wannan ba. Mu a gida muke a zaune. Kuma inda aka nuna mana shine idan muka fita wajen aiki kawai kowa ya san girman kowa. Kowa na daraja kowa, kowa yana mutunta kowa. A haka muke zuwa muyi aikin mu har mu dawo. Saboda haka to ni a wannan lokacin a baya gaskiya ban samu ƙalubale ba, gara ma ɗan yanzu ina ɗan ganin wasu ƙalubale. Shi ma kawai abin da nake fuskanta shine idan ka ja girman ka, ka mutunta kanka, ka mutunta rayuwarka, babu wanda zai ɗaga ido ya kalle ka ya maka wani abun da ranka zai ɓaci ko hankalinka ya tashi. Babu shi. Kawai kai kake jawowa ka tsinci ƙalubale. Ni fim sana'a na ɗauke shi. Ban ɗauke shi wani abu ba. Ca nai sai na yi kuɗi a cikin fim ba, ba shine damuwa na ba. Ni dai kawai in mi saƙo, na yi shi ne don in dinga ba da saƙo, kuma saƙo na ya je inda yake zuwa, wanda suka kalla su kalla su gane, in suna da wannan halin su gyara halayyarsu. Allah ya gyara mana baki ɗaya.
Amin ya
Amma ni ƙalubale to Allah dai ya sa mu dace. Ban tsince shi ba gaskiya.
Akwai kenan. To, duba da yanayin ƙalubale, duk inda aka ce a rayuwa akwai ƙalubale to nasara tana nan tafe. Wane irin nasarori aka fuskanta?
Wannan haka yake. To alhamdulillahi. Nasara ba za a ce ba nasara ba. Alhamdulillah an samu bakin gwargwado. Tunda za a fita aiki, za a ɗan baka abin da aka baka, za ka zo ka yi cefane ka ci abinci, ai an samu nasara. Baka bar jikinka, baka zauna cikin yunwa ko cikin tashin hankali ban. Allah ya buɗa za ka je ka yi aiki ka dawo gida har ɗan sutura ka samu ka sa. To kaga alhamdulillah ba abin za mu ce ma Allah sai dai godiya. Alhamdulillah.
To Hajiya Amina tana da ubangida a masana'antar shirya fina-finan Hausa?
To alhamdulillah gaskiya ba za a rasa su ba. Don daga baya da ya zama dole sai ka ɗan samu ofis da ya kamata a ce ka riƙe wani ubangida. To gaskiya daga baya na ɗan samu wasu ubangida. Na farko a rayuwana shine ba zan manta da Malam Kabiru Makaho ba, shine darakta na mai nasara. Shine na farko. Dan na ma ce na daina harkar. Ina zaune a gida ya tilasta ni na je na yi audition ɗin shirin Kwana 90 inda na fito a principal na makarantar su Safara'u. Daga nan kuma shine dalilin da ya sa ma na sake dawowa cikin Kannywood tsindim kenan, na zo na ci gaba da harka inda na gamu da darakta na G Sharif. Na zo muke tafiya da shi alhamdulillahi na tsinci nasarori tare da shi da yawa don ya saka ni a ayyuka da yawa inda yake ɗaukan ayyuka na yake in ya kai ana gyara shi mutane suke gani. A dalilin haka an kikkira ni ayyuka da yawa na aiki dalilinsa. Ba ni da abin da zan ce musu sai dai in ce Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Irin su producer Kwakwatawa duk sun mini, sun ja ni a abubuwansu da dama. Wannan duk iyayen gidana ne su AGM Bashir duk alhamdulillah ina musu godiya. A ƙarshe kuma sannan ina da wani ubangidana shi ma kuma darakta na shine Gali DZ. Ba abin da zan ce waɗannan sai dai in ce Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya shiga lamuransu, Ubangiji Allah ya musu riƙo da hannayensu.
Amin. Amin. To Hajiya Amina, akwai wani abu da ba za ki taɓa mantawa ba?
Kamar me kenan?
Eh, akwai abubuwa da dama.
To ai ba to menene zan ce ba zan manta ba? Ai komai
Eh, ai location ɗin na ga akwai ne.
Eh to haka ne. Ai ina gaya maka magana a baya. Mu mun tashi a location, idan mun je location a baya duk idan an ce yau ko ɗan yanzu kai ai ka ga na girme ka ko in ce na haife ka ma.
Ƙwarai da gaske.
Amma in an tashi sai a ce idan muka shiga location aka ce kai ne cameraman ko kai ne director ko kai ne producer. A wannan shekarun nawa dole in girmama ka a yadda muka tashi a baya. To wannan tarbiyyar da muka samu tun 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 a baya a kansa nake har gobe. Idan na shiga location ina girmama duk wanda aka ce wannan a dalilin su muka zo ayyuka su suke kan aiki, to za mu ba su girman su, mutunta su, mu daraja su saboda ayyuka nasu ne. Ba yadda za a yi kuma ban yadda idan na ga wani abu da zai ɓata min rai to nakan koma gefe in nemi guri in zauna. Dama inda na gode wa Allah ne, Allah bai yi ni da son zama cikin mutane ba. In abu ya faru nakan koma, in na shiga location sai in koma can gefe na yi zamana. Kuma inda nake ƙara wa Allah godiya, alhamdulillahi, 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 ni ban haihu ba, ni da ɗa a rayuwana ta duniya. Allah bai bani ba kuma na san ina da rabo zan samu, bani da rabo kuma shikenan sai in rayu a haka tunda ina da 'ya'yan 'yan uwa da kuma 'ya'yan musulmai 'yan uwana. Ubangiji Allah ya musu albarka, Allah ya bani ikon riƙe su. A industry bani da abin da zan ce ma 'yan industry sai dai Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai 'ya'ya da yawa a industry suke daraja ni, suke mutunta ni, suke girmama ni. Momi ƙasa, mama ƙasa, anti ƙasa, su kansu daraktocin ma da yawa suna girmama ni, suna mutunta ni. Ni ban taɓa zuwa location in samu matsala ba dai, ba za ka ce ba za ka samu ba, amma dai baya wuce ɗaya biyu. Idan an ce kana rayuwa a kaso 100, kaso 90 suna daraja ka, suna girmama ka. In kaso 10 ka samu matsala a cikinsu ba wani abu ba ne. Ka samu abin da ake so. Ko jarabawa aka baka aka ce kana da 90%, ai ka gama, ka ci jarabawanka. To alhamdulillah ni shi yasa ban cika samun gaskiya ƙalubale a industry ba, bani da damuwa. Yaran nan suna daraja ni, suna girmama ni, suna mutunta ni kuma ina jin daɗi. Duk abin da suke min sai in ga kamar ni na haife su a cikina.
To Hajiya Amina, ya kike kallon masana'antar shirya fina-finan Hausa da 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 kuma yanzu?
To Allah dai ya sa mu dace. Gaskiya akwai bambanci mai yawa. Akwai bambanci mai yawa. Gaskiya irin tarbiyyar da ake da shi a da ba mu da shi a industry a yanzu.
To sai muka duba muga to wai laifin daga ina yake tasowa. Yanayin abubuwan da ake yi a da gaskiya yanzu ba haka ake yin su ba. Amma burinmu da fatanmu kullum shine kowane abu na rayuwar duniya ba abin da ba shi da ƙalubale. Kowane abu da ka gan shi a rayuwa, kowane aiki, in ma aiki, duk wani aiki na duniya akwai dama akwai hagu. To dole ne kawai mu 'yan industry ana riga ana mun riga mun yi ƙaurin suna a duniya, ana ganin mu a fina-finai, wannan ya san wannan, ko mutuwa sai ka ga a wani gurin an yi mutuwa da yawa baka ji an damu ba. Amma da an ce ɗan fim ya mutu sai ka ji ana ba da labari. Ai wannan ya rasu wane, to mun riga mun fito duniya ta san mu ba don komai ba saboda ana ganin mu a cikin kwalba. Wannan shi ya kawo haka. To amma dai kam Allah dai ya sa mu dace. Gaskiya akwai ɗan gyara, muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya gyara mana.
Kamar na me fa?
A'a to ai in aka ce gyara ai ko a ina dai na baka magana misali.
Eh.
Duk wani aiki na duniya babu aikin da ba shi da ƙalubale. Dole ka tsinci ƙalubale a cikinsa.
Na'am.
A cikin ayyuka, duk wani aiki na ma'aikatu na duniya da ka gan shi akwai mutanen kirki, akwai wanda ba mutanen kirki ba. Saboda haka rayuwar kanta da muke cikinta ai yanzu gashi ba kai kake aikin da Allah zai kama ka da zanubinsa ba, amma na wani ne sai i same ka i shafe ka, sai ka tsinci kanka cikin wani yanayin rayuwa. Gashi nan duk muna tsintar kanmu a ciki, ai yawanci ba ayyukanmu ba ne. Saboda haka ba za a ce a industry ba ƙalubale ba, akwai ɗan abubuwa da ake yi wanda ba su da daɗi. Kuma wanda dama ba wai in ka tsaya ka kalli abin gabaki ɗaya wata ma ba fim ɗin ne ya kawo ta ba. Kawai ta zo ne don ta ɗan haska fuskarta duniya ta ga fuskarta shikenan ta samu biyan buƙatar ta. Amma wanda suka zo suke sana'ar su suna yi, to wannan muke so Allah ya dube su suma da wanda suka zo suke ɗan su ɓata mana harka da mu da muka fito muke harka tsakaninmu da Allah, Ubangiji Allah ya taru ya gyara mana zukatanmu, shine kawai guda ɗaya.
To wace shawara za ki ba masu sha'awar masana'antar shirya fina-finan Hausa da kuma 'yan cikinsu?
Kaman yaya kenan?
Eh, shawara. Akwai wanda za ki ga yau yana da interest a kan fim, yana sha'awar fim. To ban san wace iriyar shawara za ki ba su ba, walau mace ko namiji.
To alhamdulillah. Shawaran da zan ba masu son su shiga harkar industry. Babu ka san idan baka shigo abu ba, baka sanin ya yake. Dole sai ka shigo ta, ka yi rayuwa a cikinta sai ka gane ya harkar sabgar take. Yanzu wani ya zauna gefe sai ya rinƙa faɗan maganganu marasa daɗi marasa kyau akan ɗan fim kaza ɗan fim kaza. Amma da zaran da zai shigo cikinta yi mu'amala da su sai ya gane kan cewa wasu ƙalilan ne, wasu ƙalilan ne. Ai ba yadda za a yi idan aka ce an ɗauki mutum tara an ce mutanen kirki, dan an ɗauko ƙwaya ɗaya an dasa an ce wannan mutumin ba mutumin ƙwarai ba, sai a ce dukka tara nan su ma ba mutum ba zai yiwu ba. To mutane ne ba sa ganewa. Akwai mutanen kirki, mutanen Allah a cikin industry. Kuma da muka yi Allah godiya kullum shine akwai malamai a cikin industry, akwai matan aure a cikin industry. To wannan ma ci gaba ne. Saboda haka duk wata ko mace ko namiji zai shigo industry ya shigo da zuciya ɗaya, ya shigo sana'a ya shigo yi, ya shigo da kan cewa wai ba kuɗi ka zo nema industry ba, industry ba kuɗi. Kawai alfarma ce. Ka shigo kai sabgar ka, in Allah ya baka dama Allah ya buɗe ya ɗaukaka ka a duniya, duniya ta san ka, to a wannan alfarman Allah zai dafa maka ka samu abin da ka samu. Amma babu wani abu a industry. Sannan kuma mu da muke cikinta, ina daɗa ja mana kunne 'yan uwana, mu ci gaba da haƙuri, mu ci gaba da kare mutuncinmu da martabanmu da kimarmu, saboda ba don komai ba duk abin da kake yi za ka mutu. In ma baka mutu ba za ka haifi 'ya'ya. Mutuwa dama ta zama dole, zai sai kar ka sai ka tsufa, a'a ba ruwanta da tsufa, lokacin ta ga dama za ta ɗauke ka. Za mu haifi 'ya'ya, duk abin da muka yi wani ba zai ma tashi ajiye zai ɓoye wani abin da ka yi, ba zai tashi fito da wannan abin ba sai lokacin da ya ga 'ya'yanka sun tasa sun fara girma, sai ya fara sako wasu abubuwan da kai a baya mara kyau. To duk abin da za mu yi a rayuwarmu shine mu tsaya mu yi tunani, mu gane rayuwa yadda take, mu gane za mu mutu, za mu tadda Allah. Duk abin da muke idan mun yi abu mai kyau ruwanmu, in mun yi mara kyau ruwanmu. Duk daɗin duniya bai kai na lahira ba. Duk abin da za ka yi a duniya ba za ka wuce shekaru iyayenka, duk inda ka shekara 60 ka je 70, daɗin duniya ya ƙare a wurinka. Duk abin da za ka ci in mai gishiri sai ka ji shi yana tsami tsami, in ma mai suga sai ka ji shi iya ɗaci ɗaci. To rayuwar duniya kenan, amma ita lahira ba ta ƙarewa. Yadda kake so haka za ka juya. Ba wani abu da ake ka kwanta ka yadda a yadda kake so, ba a bacci ma saboda jin daɗi, saboda an ce bacci ƙanin mutuwa ne. Rayuwa kawai ake na jin daɗi. Duk abin da kake so ka ci zaka ci, to ka haƙura da abin da zaka samu a lahira, ka haƙura da na duniya.
Kar ki ce wai dan kin ga wance ta hau mota sai ke ma kin hau. Wannan ba shi ba ne. Komai iya da lokacinsa. In Allah ya kawo miki zai baki, in Allah bai kawo sai ki haƙura ki rungumi ƙaddara a yadda kika samu kanki. In Allah ya baki mijin aure, ki aure ki zauna a gidan mijinki. Ina ba ma ƴan yara yaran nan shawara, wallahi ku yi haƙuri ku yi aure. Wannan rayuwar wani ƙanƙanin lokaci ne. Da zaran kin ɗan tasa shekarunki suka ja, namiji ajiye ki zai iya kama wata. Ke lokacin baki yi aure ba, ki je ki yi aure ki ɗanɗana ki ji daɗin aure yadda yake a gidan miji. Shine rayuwa. Shine iyakacin shawarar da zan ba ƴan uwana. Ubangiji Allah ya sa mu gane, Allah ya daɗa rufa mana asiri, Allah ya shiga lamuran mu, Allah ya mana riƙo da hannayen mu.
Na'am. Na manta wani tambaya ɗaya a ƙarshe. Ban sani ba wane irin role kika fi takawa?
To ai shi na ce maka ina fitowa a uwa?
Eh, kamar akwai barkwanci, akwai masifa, akwai silent.
Nakan fito a uwa. To alhamdulillah, a baya na baka labarin na yi stage drama. To ka san wanda yake da stage drama babu role ɗin da ba za ka bashi yayi ba. Duk wata role ta duniya in dai ana yin ta, idan aka bani zan yi ta. Ban taɓa fitowa a boka ba, aka bani role ɗin boka na fito na yi participating sosai yadda ɗan adam zai ba wa darakta na kansa sai da abin ya bashi tsoro ya bashi mamaki. Ya aka yi na iya wannan abun. Kuma duk abin da ka sani in yi shi, in fito a masifaffiya zan fito, in ka ce in fito a mai haƙuri zan fito, in ka ce in fito a ƴar giya zan fito, in ka ce in fito a shahararriyar karuwa zan fito. Acting ne, ba wai gaskiya ba ne, kawai kana yi ne kana yanzu duk wasu abun da yake faruwa mutane suna faɗa, sai ka ga mun yi abu amma daga baya sai abin ya zo ya kasance. Kaga duk abu ne muke harsashensa, muke ɗauko shi mu kawo shi mu yi shi, kuma daga baya sai ya zo ya tabbata. To wannan duk haka abubuwan suke faruwa.
To a ciki ko za a zaɓa masu kallo ko guda biyu ne ko uku a gwada musu, musamman na bokan nan.
Zan iya kuwa. Ankila, makila, langama loha.
Ni ma da kika yi shiru fa na ɗan tsorata. To sai a ƙara masu kallon mu ɗaya sabida yanayi na lokaci.
To wanne kake?
Eh, gashi nan gasu nan da dama, ki zaɓi guda ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin rayuwa nake son tsinci a nake neman tsintan kaina a cikin me na yi? Dan na ce ina son zama da kai. Kawai dan na ce ina son ka sai ka dinga cutar da rayuwata. Ba laifinka ba ne. Allah ka gani. Allah ka shiga lamarina. Allah ya huci zuciyarka. Allah ya baka haƙuri.
To ai na ga wasu kamar wasu kukan suke. To a ƙarshe ki sallama da masu kallon mu saboda yanayi na lokaci.
To assalamu masu kallon mu, wassalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sada mu a wani lokaci.
Amin, amin. Masu kallon mu duka duka a wannan lokaci muka kawo ƙarshen shirin Dandalin Kannywood, shirin da kuka gani muka shafe lokuta da yawa muna tattauna da Hajiya Amina Abubakar, wacce jaruma ce a masana'antar shirya fina-finan Hausa. Sai mu tara sati mai zuwa idan Allah ya kai mu. A madadin wacce ta sada muka Khadija Ahmad Tahir, ni da na shirya na gabatar Ahmad Mustapha.